Yayin da ake fama da rashin tsaro a Najeriya, har ya zo ya kai ga ana zargin jami'an tsaronta. Hakan ya sa 'yan ƙasar suna zanga-zangan kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Kudancin Najeriya mutanenta suna zanga-zangar rusa rundunar SARS, yayin da 'yan arewa suna zanga-zangar kawo ƙarshen ta'addanci da ma Boko Haram. Hakan ya sa babban inspektan 'yan sandan Najeriya ya sauke rundunar 'yan SARS tare da ba su umarnin su je asibiti domin duba kwakwalwansu. Yayin da ya rusa rundunar SARS, sannan ya ba da sanarwa da sabuwar runduna mai suna SWAT wadda za ta maye gurbin SARS. Har yanzu dai wasu sassa a Najeriya suna ci gaba da zanga-zanga domin ba su amince da sabuwar rundunar da babban inspektan Najeriya ya sanar ba. Hakan kuma mun samu labari an jana'izar mutane 15 wadda mahara suka kashe a yankin Malamai, ƙaramar hukumar Faskari na jihar Katsina.
Assalamu alaikum, sunana Shalele Umar. Kamar yadda kuka sani, ina goyon bayan protesting ɗin da ake yi akan cewa a cire SARS 100%. Amma abin da nake so magana akai shine, da za mu fito a lokacin da abinci ya yi tsada, ko kuma a yanzu mu yi irin wannan protesting akan cewa talaka muna shan wuya, ba za mu iya siyan abincin nan da ya tsada ba. Da yanzu mun samu sarari. Akwai iyayenmu wanda suke fama da cutan hawan jini, siga, cututtuka kala-kala, wanda kuma ga su sun tsufa, wasu ba su da yara, wasu kuma suna da yaran, yaran babu aikin da za su taimaka musu. Talaka yana cikin wani hali. Mu fito mu yi protesting akan abinci, ba SARS kaɗai ba. We need food, we are hungry. Nigerians need food. Our old mothers need food to eat.